Alaikum jama'a, a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku samu kuɗaɗe masu yawa ta wannan sabon tsarin da aka samo shi ta wani kamfani mai suna Naija Beauty Hair. A wani kamfani ne dai wanda suke tallan a ɓangaren sayar da maganin mai na mata wanda suke shafawa na ka, man gashi da kuma kwalliyar mata da ake yi na biki ko suna, wanda mata suke a wanda duk wanda ya riga ya san wannan kamfanin ya san kamfani ne sosai wanda sun riga sun daɗe suna ba da kuɗi ta wannan tsarin nasu. To ta yaya za su ba ka kuɗin shine nan abu ɗaya kawai suke so da kai shine da farko dai za ka je ka yi musu rijista. Zan ajiye muku link ɗin a description. Za ka shiga link ɗin, za ka yi rijista kamar haka. Misali, in ka shiga wajen rijista zai buɗe maka kamar haka. Yawwa, kana shiga rijista zai buɗe maka kamar haka. Gashi nan sun ce a na farko za ka sa email ɗinka, za ka sa sunanka, za ka sa kuma last name ɗinka, za ka sa number wayarka, za ka sa Instagram ID. To wajen Instagram ID ɗin nan kawai ba Instagram ID naka za ka sa ba, ko wani rubuce-rubucen ne ma wanda kawai ka ga dama ka haɗa masa lambobi ko guda biyar ko huɗu ka sa musu. Sai wajen Facebook username, ka yi amfani da username ɗinka na Facebook ko kuma ka ƙirƙiri wani sabon account ɗin naka sai ka sa musu shi a jiki. Yawwa, sannan wajen sa sunan nan da wajen password ɗin nan, kowane password za ka iya sawa, da wajen sa wajen kasuwanci kowanne mutum zai iya sawa. Amma dai wannan Facebook username ɗin ka tabbatar ka sa shi. In ma ba za ka yi amfani da Facebook ɗinka ba ko kana jin tsoron wani abu, sai ka yi ƙoƙari ka yi creating ɗin wani Facebook ɗin, ko da Gmail ne ka yi creating Gmail na fake sai ka yi. To abin da ya sa na muku wannan bidiyon, na ji mun samu wata masaniya ne akan cewar sun ce sun fi ɗiban mata yanzu saboda maza sun cika da abin da ɗin nasu, yanzu suna so su ga mata suna yin rijista da wannan kamfanin nasu. To inda dama za ka iya zuwa ka yi rijista da wani username ɗin na mata wanda za ka iya yin amfani da shi wajen cike wannan tsarin. Amma dai kasance dai za ka sa musu lambar waya mai kyau wacce ka santa, duk da ba wani saƙo ake tura ta lambar waya ba, amma dai in ka cike da lambar wayar da ka sani zai fi. Ko ma da creating ɗin wata lambar kai ma dai ba matsala, amma dai shi ma dai yana da kyau dai ka sa abin da ka sani. Amma wannan wajen Instagram ID ɗin nan ba wani abu za ka sa musu ba, sai ka sa musu Facebook, sai ka sa musu wannan Facebook ɗin, username na Facebook ɗinka wanda za ka yi amfani da shi. Sannan idan ka gama rijista zai hasko maka ka yi rijista successfully kamar haka. Misali, in ka yi rijista zai buɗe maka kamar haka. Zai hasko maka wannan abun kamar haka. In ka gama rijista za su turo ma da saƙo. To ko ma dai da ba su turo ma da saƙon ba, a cikin wannan link ɗin da zan ajiye za ka iya shiga ta link ɗin. In dai ka san ka yi rijista za ka shiga, za su baka ₦3,000, wanda in ka tsaya ka kalli wannan, gashi wannan bayanin suka ce masa duk wanda ya riga yi rijista da su za su ba shi ₦3,000. Sannan kuma za ka je ka yi joining ɗinsu na Facebook club nasu ta wannan link ɗin. Gashi nan link ɗin da za su sama, duk wanda ya rijista zai shiga zai ga wannan link ɗin, ko da ba su turo mara saƙo ta email ɗinka ba, in ka bi ta link ɗin da na ɗora za ka je za ka ga wannan link ɗin. Kana shiga sai ka je ka shiga wajen da aka sa username ɗin nan, sai ka je ka shiga wajen da aka sa Facebook group ɗin nan. Kana shiga za su ce maka ka sa email ɗin da ka yi rijista da shi wajen cike wannan abun. Kana sawa za ka yi joining ɗin group ɗinsu. Kana sawa a daidai wannan lokacin za ka ga sun turo maka da ₦3,000. Kuma da zarar kuɗin naka ya kai naira dubu a da zarar kuɗin naka ya kai 20,000 za ka yi withdraw. Saboda ni wannan tsarin na riga na yi shi kuma na amfana sosai da shi, shi yasa na yi muku wannan bidiyon saboda kuma ku amfana. Dan da gaske ne suna bayarwa, dan duk wanda ya san tsarin ya san suna bayarwa, shi yasa na yi muku wannan bidiyon. A sannan kuma idan ka shiga kamar misali wanda haka, in ka kula wannan a sabon aikin da zan yi shine gashi nan na buɗe muku shi ma wannan account ɗin na za ku gani. Gashi yanzu in kun kalla za ku ga ina da ₦15,000. Yanzu ina kaiwa 20,000 zan yi withdraw, tunda sun ce gashi nan "The balance must be greater than 20,000." To yanzu sai kuɗin ya kai 20,000 sannan zan samu dama na cire wannan kuɗin. Sannan kai ma idan kana so ka tura mutane link ɗinka, gashi nan sun ce duk wanda ya rijista da link ɗinka za su baka ₦1,000. To.
Duk wanda ya rijista da link ɗinka, kai ma in ka kwafi naka link ɗin a ƙasa nan za ka gan shi kamar inda kuke gani. Ga na link ɗin, zan ajiye muku shi a description. To za su baka ₦1,000 nan. To ka ga yanzu duk wanda ya rijista da kai a ƙarƙashin ka, ka samu 1,000, ka tara mutum 15 ko mutum 20, kaga kana da wajen 23,000 kenan, tunda akwai 3,000 da za su baka ta yin sabuwar rijista. Amma ya kasance wanda za su yi ma rijista sun fi son mata dai a yanzu gaskiya. A yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, sannan kuma ku yi ƙoƙari ku danna alamar ƙararrawa wadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga gani.